بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد البر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 56, ya ayyuhal lazina amanu, ko aya na 55, wa man yatawalla Allah wa rasulahu wal lazina amanu innama waliyukum Allah wa rasuluhu wal lazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Mun yi bayani gwargwado akan ta'awil na wannan aya da kuma dalilin saukan wannan aya, yanda wasu da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi akan ta sauka ne dalilin Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, wanda wani mai bara ya zo masallacin manzon Allah, yayi ta bara, yayi ta bara, yana ce a bashi abin da zai ci. Bai samu wanda ya bashi komai ba, sai ya kama magiya yana ce yanzu na zo masallacin manzon Allah na nemi taimakon abin da zan ci a rasa wanda zai taimake ni. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yana halin ruku'u, sai ya yi ishara da zobe a hannunsa, yana nuna ma'ana ya zara wannan zoben ya je ya sayar domin ya biya bukatansa. Sai aka ce wannan ayan tana nuni ne akan Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, shine innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Allazina amanu a nan aka ce Sayyidina Ali ne, amma an tambaye Abu Ja'far Muhammad ibn al-Husayn ko ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, jikan manzon Allah Abu Ja'far, an tambaye shi akan shin wannan ayan tana nufin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ne?
جميل.
Sai ya ce a'a, ai Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ɗaya ne daga cikin muminai, don haka wannan ayan umumi ne ga dukkanin muminai, ba iya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ba. Shi kuma Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce wannan ayan tana nufin Sayyiduna Abubakar ne radiyallahu anhu. To ala ayi hal, a wasu malaman tafsiri ma sun tafi akan wa hum raki'un, innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wanda suke ba da az-zakata a nan sai suka ce sadaka ne ba zakka ba ne. Wa hum raki'un sai suka ce suna bayar da sadaka suna masu kaskantar da kai, suna masu tawadi'u ga wanda suke ba su sadaka, ba suna ba da sadaka ba ne suna jin izza da girman kan cewa wanda suka bashi shine kaskancacce, su kuma da suka bayar su ne maɗaukaka. A wasu sai suka ce to wa hum raki'un yana nuni ne zuwa ga kaskantar da kan wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suke ba da sadaka. To ala ayi halin a nan duk lokacin da zaka bayar da abu, to kar ka ji cewa kai da zaka bayar kai ne maɗaukaki, wanda ka bashi kuma shine kaskancacce. Sabila da abin da ya fito daga hannunka kafin ya je hannun wanda ka bashi sai ya fara zuwa wajen Allah, Allah kuma sai ya bayar ga wanda ka bashi din. Saboda haka lokacin da zaka bayar da abu ma Allah, to ka kaskantar da kai domin Allah ya karɓi wannan abu. Manzal lazi yuqridu Allah qardan hasanan, waye zai ranta ma Allah rance mai kyau? Ashe duk abin da ka bayar na sadaka ka yi rance ne ma Allah, ka bayar ne ma Allah, sai ta fara zuwa gurin Allah sannan Allah ya bayar ga wanda rabon zai fada a hannunsa.
Saboda haka idan za ka bayar da ibada na sadaka, to ka bayar kana mai kaskantar da kai, kana mai tawadu'u, kana mai neman Allah Ubangiji ya karɓa maka. Za mu tashi a aya na 55, wa man yatawalla Allah wa rasulahu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul yajibanci Allah da manzon Allah. Ma'ana wanda ya riƙe Allah shine majibancinsa, sannan ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin su ne majibantansa, wallazina amanu kuma ya riki muminai a matsayin su ne majibantansa, fa inna hizballahi humul ghalibun, lallai rundunan Allah su ne masu rinjaye. Wannan raddi ne ga waɗanda suka riki Yahudawa, suka riƙi Nasara a matsayin waliyai koma bayan Allah, wanda Allah ya hana, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd. To Allah yana raddi ne a gare su. Allah yana raddi ga wanda suke cewa fi wanda Allah ya ce fi qulubihim marad, ko fatara allazina fi qulubihim maradun yusari'una fil kufri, ko yusari'una fihim yaquluna naksha an tusibana da'ira.
فيهم.
Suna tsoron kar wani musiba, suna tsoron kar wani zagayawa na dauranin duniya ya juyo kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto nasara yana gurin Yahudawa. To wannan Allah yana yin raddi ne gare su. Innama wa man yatawalla Allah wa rasulahu, wanda ya jibanci Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu da kuma muminai, fa inna hizballahi humul ghalibun, lallai rundunan Allah su ne masu yin rinjaye. Duk wanda yake tare da Allah da manzon Allah, ko da yana da rauni a zahiri, ko da kana ganin bayi da ƙarfi, ko da kana ganin mabiyansa ba su da yawa, to a ƙarshe rundunan Allah su ne suke zuwa su yi nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga garin Makka shi ɗaya, daga shi sai Sayyiduna Abubakar. Ya juyo yana kallon Makka yana kuka, yana ce innaki la ahabbu biladillahi ilayya laula anna qaumaki akhrajuni minki. Wallahi ke nafi so a duk cikin ƙasashen da Allah ya halitta, amma yau mutanen cikinki sun fitar da ni daga cikinki. Allah yana wahayi wa manzon Allah yana ce innal ladzi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'adin. Allah da ya baka Qur'ani zai dawo da kai. To kuwa shekaru ba su tafi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, ya fita daga shi sai Sayyiduna Abubakar, ya dawo da sama da runduna 12,000, kuma ba iya su ba ne mabiyansa. Ma'ana idan Allah Ubangiji wato ya bayyana maka gaskiya, to kar ka damu da cewa mabiyanka 'yan kaɗan ne, kar ka damu da waɗanda ba su tare da gaskiya, kar ka damu da yanda za a ƙika, kar ka damu da ƙyama da ƙwarzaba da ka samu, ka tsaya kawai. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka tunkari al'amari ka dogara da Allah. Lallai fa inna hizballahi, rundunan Allah, humul ghalibuna, kullum su suke yin nasara. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu allazina ittakazu dinakum huzu'an wa la'iban min allazina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya'a wattaqullaha in kuntum mu'minin. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakizu allazina ittakazu dinakum huzuwan wa la'iban, kar ku riki wanda suka riƙe addinin ku abin izgili, abin wasa, min allazina utul kitaba, daga waɗanda aka ba su littafi Yahudu da Nasara, wal kuffara da kafirai, awliya min qablikum, gabaninku, awliya'a, wal kuffara da kafirai, awliya'a, ku riƙe su su zamanto majibantanku, ku riƙe su abokan kawancanku, ku riƙe su abokan zumuntanku da soyayyanku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, In kuntum mu'minina, idan dai kun yi imani da Allah. Allah yana ta gargaɗi tun cikin suratu Ali Imran, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu bitanatan min dunillahi la ya'lunakum kabalan waddu ma anittum, ko min dunikum ne?
نعم.
Min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum. Kar ku riki ƙawanceceniya da wani ƙulla sirri da amana da waɗanda la tattakizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan, waɗanda ba su sassauta muku, kullum waddu ma anittum, suna neman su ga kun gaza, suna neman su ga kun yi rauni. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara awliya min dunillah. Kar ku riki yahudu da nasara su zamanto waliyanku koma bayan Allah. Allah yana ta gargaɗi, yana ta gargaɗi. To Allah yana ci gaba da faɗa wa muminai yanda da su ajiye abokantakansu da kuma yanda da su ajiye amanansu da sirrinsu. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul ladzina takazu dinakum huzwan wa la'iba. Kar ku riki wanda suka riki addinin ku abin izgile, abin wasa. Dalilin saukan wannan aya shine Yahudu da Nasara idan suka ji ana kiran sallah sai suna izgile, har suna cewa manzon Allah, wai kai a ina ka samo wannan kukan jakin ne? A ina ka samo? Wai sai suna sufanta sunan Allah, kiran sallah da ake yi da kukan jaki. A ina ka samo irin wannan ne? Mu kan dai ba mu ji wannan ba a addinin mu na baya, ba mu ji wannan ba a addinin magabatanmu. Har ma idan ana kiran sallah, da akwai wani Bayahudi a cikin Madina, idan ana kiran sallah aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In yaji an ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ya ce hurikal kazib, Allah ya ƙona makaryaci. Ma'ana wai wannan ladanin da ke kiran sallan makaryaci ne, Allah ya ƙona shi, Allah ya wulaƙanta shi. Alaihim da'iratu sau, sai kuwa gashi musiba, sai Allah ya mayar da wannan musiban a kansa. Dama an ce albala'u muwakkalun bil mantiki, bala'i yana rataye ne akan harcenka, abin da harcenka yake faɗa to shine da ka same shi a kanka. Wuta ya kama a gidansa, ya ƙona gidansa, bayan ya ƙona gidansa shi ma ya ƙone shi, ya yi ƙurmus a wuta. Sabila da duk lokacin da ya ji ana kiran sallah sai ya yi izgili, ya ce hurikal kazib, in an zo wajen ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To Allah ya ce waɗannan masu izgili idan suka ji ana kiran sallah, mun ji yanda Abu Jahal ya yi ta izgili da sallan ma ba kiran sallan ba. Akwai ran da manzon Allah zai tafi masallaci, Abu Jahal ya ce idan manzon Allah ya je ya yi sujada sai ya zo ya taka kan manzon Allah. Abin da ya faru kenan, annabi ya yi sujada, ya zo yana tsawa, yana ce zai taka, ya kira jama'a ya ce su zo su ga abin da zai yi na wulakanci. Manzon Allah yana halin sujuda, sai ga Abu Jahal ya zo yana hauka tamkar bana baɗar raƙumi. Sai ga Allah yana saukar ma annabi wahayi a cikin sallah. Allah yana ce a ra'aita allazi yanha abdan iza salla, ashe baka ga wanda yake hana bawa lokacin da yake sallah ba, lokacin da zai yi sallah? A ra'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa, shin kana ganin yana umarni ne da shiriya ko yana umarni ne da tsoron Allah? A ƙarshe dai Allah ya ce kalla la illam yantahi la nasfa'an bin nasiya, in dai bai bari ba to mu kuwa za mu kama zankonsa, za mu kama zankonsa gashin gaban goshi. Nasiyatin zanko ne, kazibatin maƙaryaciya, khati'a mai aikata kurakurai na laifuka da manya-manyan zunubi. Allah ya ce falyada unadiya, ya je ya kira duk wanda zai kira na jama'an da zai ce su zo su gane mai idan su walakancin da zai maka. Sanadu zabaniya, mu kuma za mu kira mala'iku masu fishi, mala'iku masu kaushin hali. Kalla la tudihu wasjud waqtarib, kar ka bi shi, kayi sujada ka kusanci Allah. Nan kuwa take Abu Jahal aka ga ya juyo yana ihu yana gudu. Ka ce a'a, kai da kace mana mu zo mu kalli abin da za ka yi, sai ya ce ba ku ga abin da na gani ba ne. Na ga tsakani na da shi an buɗe wani fadama, an buɗe wani kogon wuta, wuta yana ci, wani maciji ya fasa kansa ya kawo min sara. To duk wanda zai yi walakanci da sallah ko ya yi walakanci da ibada ko ya yi walakanci wa musulmai, to gaskiya a jira a ga ƙarshen sa. Idan ba mu manta ba, ai tarihi baya man, in mun manta tarihi baya mantawa. Da akwai wani wanda ya yi katon ya zagi manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
A London, wanda abin ya ɗaga hankalin musulman duniya gaba ɗaya. Amma abin da ya faru da shi shine yana cikin tafiya a mota, kaman wasa kawai ya je ya shiga tsakanin wata babban mota, ya shiga tsakiyar wata babban mota. Wallahi motarsa da ta kama da wuta, ana ganinsa yana ihu, ya fito yana birgima, wallahi sai da ya ƙone ƙurmus, sai tokansa. Gawansa ma ba a samu ɗaga gawansa an je an kai wani waje ba, a gurin kawai tokansa ya sheke. Allah yana kishin addinin musulunci, Allah yana kishin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Duk wani abin da mutum da ya yi na tsiya da rashin mutunci, na zunubai da sauransu, Allah zai iya ɗaga mutum kafa. Amma ka taɓa manzon Allah, wallahi ka ci ƙarya, baka isa ba.
صلى الله عليه وسلم.
Ka taɓa Alƙur'ani, wallahi ka ci ƙarya, sai Allah ya walakanta ka. Amma duk abin da za ka yi ta yi na su'ul adabi ma Allah, Allah sai rabu da kai, ya ƙyale ka. In ya ga dama ma daga ƙarshe ya ji kanka ya maka rahma. To Allah ya ce kar ku riƙi wanda suka riƙi addinin ku huzu'an wa la'iban, suna izgili suna yin wasa. Ma'ana duk gurin da zaka ga ana wasa da Allah da manzon Allah, kar ka yadda ka je gurin. Duk gurin da zaka ga ana wasa da ibada, kar ka zauna a gurin. Duk gurin da zaka ga ana maganganu na su'ul adabi, kaga wani ja'iri shaidani yana maganganu na batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yana zagin Allah, yana maganan cewa wani makami ya kai, to zama da su ma haramun ne. Ballantana ka rawaito, ballantana ka zo kana taɗi, ballantana ka yi sharing, ballantana ka yaɗa. Wannan duka babban musiba ne wanda duk wanda yake yin, wato yake musharaka da waɗannan, to shi ma yana cikin su. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Duk yanda kaga mutum, to abokin zamansa shine gwaminsa, abokin zamansa shine alamansa, abokin zamansa shine abin da yake ishara zuwa ga waye shi. Shi yasa Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa, wato so da yawa abokantaka da mutumin banza wanda ya fi ka lalacewa, sai kuma munin abokantaka da shi sai ya jawo maka kai kana ganin ma kaman kai wani nau'i ne na mutumin kirki. Ka gane ko? Kaman kana shan giya kana zina, sai ka zauna da wanda na shan giya na zina na kashe mutane, kai baka kashe mutane, sai kana ganin to ai kai wani ƙaramin waliyi ne ma, ga wanda ya fi ka shedanci. Saboda haka kar ka yi abokantaka sai da wanda la tashab illa man yunhiduka haluhu wa la tashab man la yadulluka, man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka ala Allah maqaluhu. Kar ka yi abokantaka da wanda hal ɗinsa, yanayinsa ba zai na nuna maka Allah ba, maganganunsa ba za su na nuna maka Allah ba. Domin so da yawa in ka yi abokantaka da mutumin banza, to yakan yana so man jalasa janasa. Dan haka Allah yana gargaɗi wa muminai, la tattakizul ladzina takazu dinakum huzu'an wa la'iba, kar ku riki waɗanda suka ɗauki addinin ku abun wargi, abun wasa, minal ladzina utul kitaba, daga waɗanda aka ba su littafi, Yahudu kenan, min qablikum, gabaninku, wal kuffara, da kuma kafirai, auliya, a su zamanto abokan ku majibantanku. Anan sai aka ce ka duba yadda Allah Ubangiji yake wato bambance yadda mutum idan zai yi magana zai bambance tsakanin kafiri da ahlul kitab. Da akwai bambanci, ba za ka zo ka ga Ahlul kitabi Kirista ka ce masa arne ba ko ka ce masa kafiri ba. Allah bai kira su kafirai ba. Na'am, hakikan abin da suke yi za a iya kiran su kafirai, amma sai an shiga halin rikici ko suna wani ta'adi. Amma ana zaman lafiya ka ce musu kafirai ko ka ce musu arna, ba a yin haka. Dan a nan wajen Allah Ubangiji ya bambance. La tattakizul lazina takazu dinakum huzu'an wa la'iban minal lazina utul kitaba, wanda aka ba su littafi, min qablikum, kaga Yahudu da Nasara kenan, wal kuffara, da kuma kafirai mushrikai kenan. Kaga an bambance. Saboda haka ko magana zaka yi akan Ahlul kitabi, sai dai ka ce Nasara ko ka ce Ahlul kitabi, amma ba za ka zo kana ce musu arna, kana ce musu kafirai. Wannan kalma wato kalma ne wanda Allah Ubangiji bai yi amfani da shi ba. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu da ya zo yana fassara wannan ayan, sai ke cewa akwai wani lokaci da wani abu ya faru, Shehu Ibrahim yake tambayansa akan wani ƙadiyya a nan Najeriya.
رضي الله عنه.
Shehi da yake bashi explanation na kadiyan, sai yake cewa ai wane ne, wanan kuma kafiri ne, wanan kafiri ne, arne ne. Sai Shehu ya ce a'a, kar ka ce kafiri, kar ka ce kafiri, Ka ce Ahlul kitabi, ka ce Ahlul kitabi, ka ce Ahlul kitabi. Wannan yana nuna idan za ka yi magana hatta da waɗanda ba musulmai ba, ka duba abin da ya dace na kyakkyawan zamantakewa, wanda Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Ko da mushriki ne ya zauna da kai, ba ma Ahlul kitabi ba, to ka yi kyakkyawan zamantakewa da shi, ka yi kyakkyawan hulɗa da shi, ka nuna masa alƙiyamul insaniya na addinin musulunci, har sai ya fahimci Allah ta halayenka, ya fahimci Allah ta maganganunka da mu'amalanka. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, idan kun yi imani da Allah. Na'am.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزؤا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wa iza nadaitum ila salati ittakazuha huzuan wa la'iba zalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Allah ya ce wa iza nadaitum ila salati, idan kun kira sallah, ittakhazuha huzuan wa la'iba, sai su riki sallah abun izgili, abin wato wasa, kamar yadda wancan kafirin yake yi, kamar yadda Yahudawa suke yi, suke izgili da kiran sallah, sai suna ce wannan wani irin kuka ne na jaki da sauransu. To aka ce a duk Ƙur'ani gaba ɗaya na daitum ɗin nan guda biyu ne ya zo. Akwai wanda aka keɓance sallan juma'a da shi, ya ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wato idan an kira ku zuwa ga sallah, iza nudiya lis-salati. Sai kuma akwai wa iza nadaitum ila salati, wannan kenan idan an kira ku zuwa sallah, ma'ana idan mai kiran sallah yayi kiran sallah, ittakhazuha, sai su riƙe ta huzu'an abin izgili wa la'iban abun wasa. Aka ce sallan da aka yi a garin Makka gaba ɗaya an yi shi ne ba tare da kiran sallah ba, sai dai kawai a ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Wannan shine kawai abin da ake faɗa. Har bayan manzon Allah ya yi hijira, da manzon Allah ya yi hijira sai manzon Allah yake shawari da sahabbansa. Me yasa manzon Allah yake shawari da sahabbansa? Allah ne ya umurce shi, wa shawirhum fil amri wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kai shawara da su sannan ka dogara da Allah. Wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara ne a tsakaninsu. Idan muka duba da mu ga annabi ya fi kowa cikan hankali, ya fi kowa ƙwazo, ya fi kowa idraki, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin shawari. Idan da manzon Allah zai zamo bai yi shawari ba, babu abin da zai rage shi, sabila da wanda zai ba wa manzon Allah ɗin shawari, annabi ya fi shi hankali ɗin, annabi ya fi shi tunani, annabi ya fi shi ihada da idraki. Amma me yasa? Sabila da husnul suhba, ka ba wa mutane haƙƙinsu, ka nuna wa mutane su ma suna da daman da za su iya yin tunani. Wani abun ma ko ka sani, idan ka zauna sai ka tambayi mutane, ka nuna kaman baka sani ba, saboda ka ba da daman muhawara. Kar ka mayar da kanka kaman wani, wato zamantakewanka da mutane kaman ka hanuti, kaman wani kai ɗagutu ne a cikinsu, kawai idan ka yi magana kawai alƙadiyatu hasima. A'a, kana ba wa mutane daman magana da daman tunani da daman ba da shawarwari. Wani lokacin ma ko da a ce shawarinka shi ya fi, idan wani ya kawo shawara, karɓi shawarin, ka yi amfani, a yi amfani da shi, domin idan an yi amfani da shi daga ƙarshe a fahimci yadda za a sake dawowa zuwa ga shawarinka. An gane ko? To manzon Allah ya zauna ya yi shawari da sabon sai ya ce to wai yaya za mu yi ne kan wajen kiran sallah? Sai wasu suka ce a hura wuta, idan mutane suka ga alaman tashin wuta sai su zo zuwa ga sallah. Manzon Allah ya ce banda wannan, ai mu ba majusawa ba ne, majusu ne suke bautan wuta, mu ba za mu yi haka ba. Wani ya ce a hura ƙaho, manzon Allah ya ce a'a, banda wannan. Wani ya ce a saka ƙararrawa ana buga shi kalalan kalalan, annabi ya ce a'a, banda wannan, mu ba da mu kwaikwayi nasara ba, su ne suke saka ƙararrawa a cikin coci. To shikenan an yi shawari an gama. To wannan yana nuna maka wato a abubuwan da manzon Allah ya kawo na hukunce-hukunce akwai abubuwan da wahayi aka masa, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, akwai abubuwan da kuma ijtihadi ne. Amma a wannan sai mutum ya kula da dukka sosai domin kar ya fada cikin wanda suke su'ul adabi wa manzon Allah. Domin wanda suke yawan kawo cewa annabi Akwai babin abin da aka masa wahayi, akwai kuma babin abin da ijtihadi ne, shi da kansa yayi ijtihadi. Mafi yawa sukan kawo wannan domin su dogara da cewa ai annabi zai iya yin kuskure a abin da ba wahayi aka masa ba. Wannan kuma hashan lillah, Allah ya tsiratar da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin laifi ba. Manzon Allah laifin ma bai taɓa ɗarsanuwa a zuciyarsa ba. Manzon Allah ma'asumi ne a dukkanin alharakatu was sakanatu wal iradatu wal khataratu. Hatta abin da zai ɗarsana a zuciyarsa bai faɗa ba, babu kuskure a ciki.
صلى الله عليه وسلم.
Ma'asumi ne bi kulliyatihi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka ce yana ijtihadi suka ce an buɗe babin ijtihadi ne sabila da Allah da ya ce wa shawurhum fil amri, sabila da abada dama a kawo abubuwa, sabila da abada dama masunnan manzan Allah, sabila da manzan Allah ba dai saddara wani abu ba sai abin da daga gurin Allah yake. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. Mu muka turo maka littafi da gaskiya domin ka yi hukunci wa mutane bima araka Allah, da abin da Allah yake nuna maka. Sai yake ake bayyana cewa ijtihadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana babin wato abin da Allah ya yi manzon Allah wahayi na ilhama kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zantar da hukunci. To an yi wannan maganan an tashi kwashi gari, wasu daga sahabban manzon Allah sai suka yi mafarki. Daga cikin sahabban akwai Abdullahi ibn Zaidi al-Khazraji al-Ansari. Abdullahi ibn Zaidi sai yayi mafarkin kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Bitasmiya bibbiyu bibbiyu ake maimaitawa ko? Sai yayi mafarki. Sayyiduna Umar ma yayi, wani sahabi ma, sahabbai uku duka suka zo suka sai suka zo suka faɗa wa manzon Allah. Manzon Allah sai ya ce to shikenan haka za a yi. Wannan shine abin da Allah ya yarda da shi wanda za a na kiran sallah da shi. Sai manzon Allah ya ce to a kila Bilal, sabila da Bilal yana daga cikin wanda suke da sauti. Sayyiduna Bilal shi zai na yin kiran sallah. Sai aka kira Bilal, sayyiduna Bilal ya zamanto shine ladanin manzon Allah. To kaga a nan ma da sayyiduna Bilal ya zama ladanin manzon Allah, zaka daɗa fahimtar cewa addinin musulunci babu ruwansa da asabiya ko al'unsuriyya. Mun san meye al'unsuriyya? Al'unsuriyya shine bangaranci na launin fata. A ce wane baki ne, wane fari ne, wane ɗan kabila kaza ne, wane ɗan kabila kaza ne. Babu wannan a addinin musulunci. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Babu bambanci. Saboda idan manzon Allah ne limami, to sayyiduna Bilal kuma shine ladani. Sayyiduna Bilal yana daga cikin ɗabakan farko cikin sahabban manzon Allah, yana cikin ɗabakan farko a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga bakin fata ne, ba habashe ne, dan Afirka ne. To kaga wannan dukka zai nuna maka al'adalar islamiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa lil arabiyyi fadlun ala al a'jamiyyi illa bittaqwa. Balarabe bai fi bakin fata da komai ba sai da tsoron Allah. Ba wanda ya fi wani da komai sai da tsoron Allah. Duk wani buguzum da zaka ga wani ya zo yana yi yana abin nan, bai fi ka da komai ba sai da tsoron Allah. In ya fi ka tsoron Allah, shi kuma tsoron Allah a zuciya yake. Taqwa hahuna, tsoron Allah mahallinsa zuciya ne. Shi yasa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinnama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai duban kama, bai duban sura, bai duban launin fata, bai duba kai daga ina kake, yana duba aikin ka ne, yana duba zuciyanka ne. Akwai lokacin da husuma ya hada, wato rashin jituwa ya faru tsakanin Bilal ibn Rabah, shi Bilal wannan ladanin na manzan Allah, da Abu Zarr al-Ghifari. Sai Abu Zarr al-Ghifari sai ya faɗi magana mai kaushi ma Bilal, sai ya ce masa yabna sauda, tafi nan ɗan bakar mace. Sai abun bai yi ma Bilal daɗi ba, sai ya zo gun manzon Allah na kuka, sai ya Rasulullah, Abu Zarr ya aibata ni da mahaifiyata, ya ce min ɗan bakar mace. Manzon Allah ya ce ashe har yanzu akwai irin wannan jahiliyan? A je a kira Abu Zarri. Aka kira shi ya zo, annabi ya ce innaka mri'un fika jahiliya, amma akwai jahiliya tattare da kai, sakalatka ummuka. Wannan Abu Zarri fa balarabe ne, balarabe ne na kuma manzon Allah ya masa wani kirari wanda duk sahabban manzon Allah babu ma wanda annabi yayi wannan kirarin. Shine ma azallatis Al-khadra'u wala aqallat al-ghabra'u asdaqa lahjatin min Abi Zarr. Sama bata taba inuwa, ƙasa bata taba ɗaukan wani mutum mai gaskiyar magana kamar Abu Zarr al-Ghifari ba. Amma annabi ya masa itabi, ya ce masa innaka mru'un fika jahiliya, amma kai akwai jahiliya tattare da kai, sakalatka ummuka. Abu Zarr ya kama kuka, ya je ya saka kumatunsa a ƙasa, ya ce ma Bilal, wallahi ba zan daga kumatuna ba sai ka saka kafanka ka taka, kai ne maɗaukaki, ni ne ƙasƙancacce. Bilal sai ya ɗago shi, suka rungumi juna, suna yafe ma junansu ga baki ɗaya. Wannan duk yana nuna maka babu mene, babu unsuriya, babu asabiya a addinin musulunci. Saɓanin waɗanda suke ƙaryan 'yanta mutane, wanda suke ƙaryan addinin musulunci na tauye haƙƙin mutane, su suka fi kowa al'unsuriyatu wal asabiyya, nuna bambancin launin bakin fata. Haka za ka gani a ƙasashen turawa. Yanzu ya suka mayar da Afirka, 'yan Afirka ba su ɗauki 'yan Afirka mutane ba, sun ɗauki 'yan Afirka bayinsu ne, sun ɗauki dukiyan 'yan Afirka dukiyansu ne, sun ɗauki duk abin da muke da shi ba namu ba ne, sai dai idan su su riƙe wannan abin daga baya kuma su zo suna gutsura mana, sai a ce an kawo mana taimako, an kawo mana jin kai, musiba kaza ya same mu, an kawo ɗaukin dukiyan al'umma suke kwashewa su azurta kansu da shi, sannan kuma su zo suna miƙawa. In suka miƙa ma sai sun gutsuro ɗaya cikin kashi 100 su miƙa maka, kai kuma ka karɓa kana abin nan. Bayan su ne mafi girman zalunci, ba a taɓa halittan azzaluman mutane a duniya kamar waɗannan mutane ba, amma kullum su suke kira al'adala, kullum su suke kiran adalci, kullum su suke kiran al'insaniya. Wai al'insaniya, wani irin al'insaniya ne ka zo ka ƙwace ƙasan mutum, ka kwashe dukiyan mutum, ka kira shi da sunan al'istimar? Al'istimar wai yanci. Abinda suka yi kenan, wai an yanta mutane. Sai suka zo suka kwashe dukiyan. Bayan sun kwashe dukiyan suka yaƙi yaranku, hatta yaranku lahajanku ba za su bar ku ku yi magana da shi ba. Lahajan kuma an yaƙa, an yaƙi tunaninku, ba za ku iya tunani ba sai irin tunaninsu. Bayan an yaƙi tunaninku aka jefo muku yunwa, saboda kar ku iya, sabila da in ka ci ka ƙoshi, ka fi ƙarfin gida, ka fi ƙarfin rayuwa, to za ka iya yin tunani mai kyau, ka iya tunanin mafita. To aka yaƙi tunaninka, aka yaƙi fikiranka, aka yaƙi habaranka, aka yaƙi saƙafanka, yaranka ma aka yaƙa. Bayan haka aka saka maka tsanan ƙasanka. Duk duniya babu wanda za ka samu ya tsani ƙasansa kamar ɗan Afirka. Kullum sai ya yi ta zagin ƙasansa. A gurin Balarabe ka san meye ƙasa? Ka san meye ƙasa? Amma sai ka ga ɗan Najeriya ya saka Najeriya yana zagin Najeriya, yana aibata Najeriya, yana muzanta ta, bayan ita ce uwarka, ba ka da wata ƙasa idan ba ita ba. Manzon Allah ma ya ce hubbul watani minal iman, san ƙasa yana daga cikin imani. To amma sai a yi ta farfaganda a sa maka tsanan ƙasanka, ka ji ba ka san ƙasan, ka ji cewa su ne masu jin daɗi, kai ne wahalalle. Wallahi wannan duka yaƙin tunani ne, al-ghazwul fikri, wannan shine yaƙin tunani. To sun yaƙi al'umma ta ko ina, sai dai Allah ya isa. Kuma lallai Allah Ubangiji ba zai bar su ba. Duniya tana juyawa, Allah zai kaskantar da su, Allah zai kawo adalci, tabbataccen adalci. Ai manzon Allah ya ce Mahadi zai zo ko? Mahadi zai zo ko? To mu muna jira Mahadin zai zo insha Allah. Allah ya mana maganin zalunci. Wa idza nadaytum ila salati ittakhazuha huzu'an wa la'iba. Idan kun kira sallah sai su riƙe ta abin izgili da wasa. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Saboda su mutane ne da ba su da hankali. Idan da suna da hankali a kira sunan Allah, amma su kira su ce kiran sunan Allah shine kukan jaki, a lallai waɗannan sun tabbata ba su da hankali. Walaqad zara'na li jahannama kasiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kalan ami bal hum adall. Allah ya ce mun ajiye ma wuta, mun shuka ma wuta, mun tara ma wuta mutane da yawa daga aljanu da mutane, waɗanda suna da zukatan da ba su fahimta, suna da kunnen da ba su ji da shi, suna da zuciyan da ba ta wa'azantuwa. Ula'ika kal an'am, kaman dabbobi. Allah ya ce balhum adallu, sun ma fi dabbobi bata. Allah ya kiyaye. Na'am.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وإن أكثركم فاسقون. الله أبنجي يتي قل كفدا musu ya Rasulullah ya ahlal kitabi, ya ku wanda aka ba ku littafi, Yahudu da Nasara, hal tanqimuna minna, yanzu wannan kinmu da kuke yi, tsananmu da kuka yi, aibata mu da kuke yi, da zaginmu da kuke yi, me muka muku ne?
صلى الله عليه وسلم.
Illa an amanna billahi, dan kawai mun ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana na Alqur'ani, wa ma unzila min qablu, da abin da aka saukar na Attaura da Linjila da Zabura da Sufi Ibrahima, wa inna aksarakum fasiqun, lallai ku ɗin nan mafi yawan ku fasikan mutane ne. Dalilin saukan wannan aya, aka ce wasu daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa sun zo gurin manzon Allah. Akwai Abu Yasir Ibnu Akhtab da akwai Rafi'u Ibnu Abi Rafi' da kuma wasunsu, suka zo gurin manzon Allah. Sai suka ce wa manzon Allah, ka faɗa mana dawa dawa kai imani cikin annabawan da suka shuɗe, su waye annabawan da kai imani da su, kuka yi imani da su ku musulmai? Sai manzon Allah ya ce amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasba'i wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar mana, da abin da aka saukar ma Annabi Ibrahim, da abin da aka saukar ma Annabi Ismail da Ishaqa da Yaquba, da abin da aka ba ma al-asbat jikokin Annabi Ishaqa, da abin da aka bayar ma Annabi Musa da Isa, da abin da aka bayar ma sauran annabawa. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu rabe tsakanin ɗaya daga cikin su ba. Wa nahnu lahu muslimuna, mu mun musulunta da wannan musuluncin muke bautan Allah. A'a, sai suka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ma ra'ayna dinan aqalla hazzan min dinikum, mu dai ba mu taba ganin masharrancin addini irin addinin ku ba, ba mu taba ganin addinin da ba yi da rabo duniya da lahira irin addinin ku ba. Sai suka zagi manzan Allah, suka yi rashin kunya wa manzan Allah, la'anannun Allah. To sai Allah Ubangiji ya saukar wa annabi da wannan aya, qul ya ahlal kitabi, ya koma abota littafi, hal tanqimuna minna, yanzu wannan tsanan da kuka mana da aibata mu da kuke yi da zagin mu da kin mu da kuke yi, me muka muku?
صلى الله عليه وسلم.
Illa an amanna billahi, dan mun yi imani da Allah ne kawai kuke mana wannan tsana. Wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana, wa ma unzila min qablu, da abin da aka saukar gabanin abin da aka saukar mana. Amma wa inna aksarakum, lallai mafi yawan ku kuɗin nan fasiquna, tantiran fasikan mutane ne.
وأن
Na'am, wa anna aksarakum fasiqun, lallai mafi yawan ku tantiran fasikai ne. Ce to wannan Allah Ubangiji yana nuni zuwa ga halinsu, yanda suka warware alkawarin Allah, yanda suka kafirta annabawan Allah, yanda suka kakkashe annabawa, yanda suka farma Annabi Isa, suka zage shi, suka aibata shi, suka ce masa ɗan zina, yanda suka zage Sayyidatuna Maryamu, suka jefe ta da mummunan magana, yanda suka zamanto suka zagi Annabi Suleiman, suka ce masa mai sihiri, suka zagi annabawa da yawa. To ga abin da Allah Ubangiji ya ce, lallai ku ɗin nan fasikan mutane ne mafi yawan. Nan Allah yana nuna maka ba a yin kuɗin goro wa mutane ga baki ɗaya. Idan ka zo za ka yi faɗi magana akan mutane, to kar ka yi musu kuɗin goro ka ce kowa ya ɓata. A cikinsu ana samun mutanen kirki, tunda a nan ma Allah ya ce aksarakum, mafi yawanku, ma'ana an yi istisna'i, akwai waɗanda ba fasikan ba. To kar ka zo ka ce kowa duk 'yan ɗariƙa kaza, kamar yadda za ka ga jahilai masu neman suna suna yi, ko duk ƙungiya kaza gaba ɗayansu maƙiya annabi ne, ko duk 'yan wannan, duka ba daidai ba ne. Wasatiyya da Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, shine la tafrit wala ifrat, Babu zurfafawa kuma babu komawa can baya. Ka tsaya qadadan wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin. To wannan al'umman al'umma ne wasatan. Kar ka zagi mutane ka aibata su. Kai aibata mutanen ma da zagin su haramun ne, Allah ya hana. Sai dai a abin da ya zamo dole sai an yi magana a kai. Kar ka yi ikirarin shari'a kana aibata wani. Kar ka yi ikirarin kai ne mai daidai, wanda ba kai ba yana kan kuskure. Kullum kana neman shirya a gurin Allah, kana neman yardan Allah, kana neman muwafaka a gurin Allah, domin akwai wanda kana zaginsa kana aibata shi kuma Allah ya fi yarda da shi a kanka. Kila kai kullum sai ka zo masallaci sau 5, wani kuma da ƙyar yake fitowa ka gan shi a sallan asuba, amma ƙila Allah ya fi yarda da shi a kanka sabila da kai munafiki ne, sabila da kai masharranci ne, sabila da ba dan Allah kake yi ba, sabila da kana aibata masu laifi. A ƙa'ida fa duk wanda yake aikata laifi ka aibata shi da wannan laifin, to sunnar rayuwa sai ta zago kanka, sai ka aikata wannan laifin. Duk wanda ka zagi ɗansa ka aibata ɗansa da wani abu don kaga ɗan yana yin da gasken, to wallahi sai Allah ya jarrabi ɗanka. Duk mudun da ka auna ma wani abu kai awu da shi, to da wannan mudun za a auna maka. Kama tudinu tudan, yanda kai haka za a yi maka. Saboda haka mu guji sake maganganu, munanan maganganu akan mutane. Mu zamanto masu kawaici, masu rintsa ido, mu gani mu yi kaman ba mu gani ba, mu ji mu yi kaman ba mu ji ba. Kar mu zamanto masu yaɗa sharri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ibadan mafatiha lil khairi wa maghaliqa lil sharri, wa inna lillahi ibadan maghaliqa lil khairi wa mafatiha lil sharri. Allah yana da bayi su mabudin alheri ne, in ka ji sun yi magana to alheri ne, in ka gansa a waje alheri ne. Amma kuma Allah yana da bayin da su kullum in ka gansu to ina ka fito sharri, ina za ka je sharri, daga ina ka fito ƙulla makirci, ina ka fito tsegumi, ina za ka je gulma, ina da ka je jin abin da babu ruwanka, ina da ka je haka dai wasu suke. Kuma duk abin da mutum yake yi na ƙulla makirci wa mutane da shirya wato kitimurmura domin cutar da halittar Allah, wallahi kanka za ka cutar. Ko kafiri ne kake shirya masa makirci, wallahi sai Allah ya walakanta ka, makircin sai ya juyo kanka. Kar ka taɓa tsammanin wai za ka ƙulla wa mutum makirci, ka ƙulla masa ka ga abin ya same shi, ka zaci cewa wai kai kai nasara shi ya cutu. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Duk yanda kake ƙulla makirci, to a kwana a tashi za ta yi tsuntsu ta dawo kanka, kuma in ta dawo kanka za ta halakar da kai, ta halakar da iyalanka, ta halakar da familinka gaba ɗaya. Saboda haka mu dage, kar muna yin abu wanda za mu na ja ma kanmu fitina, sabila da duk abin da muka yi wa mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin ingantaccen hadisi yake cewa wa inimru'un shatamaka wa ayyaraka bima laysa fika fala tu'ayyirhu bima huwa fihi wa da'hu wa barihu alaihi wa ajruhu laka wa la tasubbanna ahadan. Idan mutum ya zage ka, ya aibata ka, ya tsine maka, ya maka ƙazafin abin da baka aikatawa, ya yaba maka, to kai in ka san abin da yake aikatawa kar ka yaba masa, ka aibata shi, kar ka faɗa aji, ka bar shi, bala'i zai same shi, kuma ladansa Allah zai kwaso ya baka. Kar ka zagi kowa. To wannan ƙarar ɗin idan ka ɗauke shi ma rayuwanka za ka samu sanyi. Wannan ƙarar ɗin idan ka ce za ka na rama abin da mutane suke maka, to za ka kwana a ciki, sabila da su mutanen bala'i suke ja ma kansu. Shi yasa manzon Allah ya ce la yakun ahadukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu wa in asa'u asa'tu. Kar ka ce ni duk wanda ya mun abin da ya mun shi dan masa, wannan ba daidai ba ne. Ko kuma irin wani falasifa da suke yada wasu afkar wanda ya'tabiruna hazihi al-afkara hurriya wa saqafa lakinnaha mahdu jihala, dan haka bai kamata musulmi ya ɗauka ba. Irin tunanin nan da zaka ji ana yadawa, wai wato karkana wanda bai kula ka ba ka share shi, wanda bai baka ba kar ka buɗe masa ƙofa, wanda ya ce maka zai tafi ka rufe kofanka ka ce masa alar rahabi wa sa'a. Wannan duka ana ganin sa wani sakafa. Manzon Allah ba haka ya ce ba. Abinda manzon Allah ya ce, wanda ya yanke maka sadar masa, wanda ya kunduma maka ashar yafe masa. Falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wanda ya hana ka bashi, Shine cikin wasiyan da Allah ya yi wa manzon Allah, an udiya mana harramani wa asila man qata'ani wa afu an man zalamani. To wannan shine abin da yake ba wa mutum hakikanin nasara a rayuwa. Mafi girman waɗanda suke samun nasara su ne wanda in an cuce su to ba su jira, ba su dakon ranar da za su rama, suna dakon su samu daman da za su saka ka kai da kai cutan ka ji kunya, su kyautata maka, ka dawo kamar yadda Allah ya ce ka annahu waliyun hamim fama yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Suna jiran in ka yanke musu, laysal wasiru bil mukafi, kai kuma su sadar maka. To da ire-iren waɗannan su ne alƙiyamul insaniya wanda muka samu daga manzon Allah. Lokaci yayi, to za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Da lokacin tambaya ko babu? Bismillah, karanta tambaya.
Na'am. Wannan ya ce yana malam fata alkhairi da fata ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Menene hukuncin furta niyya yayin yin sallah?
Yayin yin sallah.
Na'am.
Na'am. Kowane sallah ana yin niyya, sabila da innamal a'malu binniyati ko wa innamal likulli imrin ma nawa. To niyyan sallah shine abin da zaka kulle a zuciyanka, ba sai ka furta ka ce nawaitu salati kaza ba, nawaitu sallah ba haka ba. A zuciyanka ka kulle, na yi niyyan yin sallan azhar farilla, shikenan sai ka shiga iktida'an bil Imam. Na yi niyyan sallan la'asar, na yi niyyan sallan maghrib, a zuciyanka ka furta. Akwai kuma bambanci tsakanin niyyan ada'i da niyyan qada'i. Ada'i shine yin sallah a lokacin ta muhtari, ko yin sallah bayan lokacin wato muhtarin lokaci, dan lokacin kashi uku ne ko? Akwai lokacin sallah din farkon lokacin shigar lokacin sallah, wanda da yawa daga cikin kamar mazhaban, daga yawa daga cikin mazhabobi suna fifita taqdimus sala a farkon lokaci, sabila da manzon Allah ya ce khairul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha, ko kuma akan wannan ma'ana. To idan sallah kamar sallan azhar daga lokacin zawali ya fara zuwa lokacin la'asar, to idan a wannan tsakanin ne na muhtarin azahar idan ka zo, to zaka ce nawaitu ada as-salati zuhri, na yi niyyan yin ada as-salati zuhri, ada zaka ce. Idan kuma lokacin ya fita ya shiga sallar la'asar, sai ka ce nawaitu qada'a, biya, ramawa. Don haka idan ma baka iya larabci ba da Hausa zaka yi, zaka ce na yi niyyan ba da sallan azahar farilla koyi da liman, a zuciyanka zaka kaddara haka. Idan kuma lokacin ya fita sai ka ce na yi niyyar ramuko, amma ba a furtawa, akan ƙudirce ne a cikin zuciya. Wallahu a'lam.
A wannan ta ce Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Ta ce ni ne na ga jinin al'ada amma sai wuce kwanakinsa, shin zan yi tsarki ne in ci gaba da ibada ko zan jira yankewansa?
Na'am. Jinin al'ada yana da kwanaki wanda waɗannan kwanakin su ne iya adadin tsawonsa. Wata yakan yi mata kwana 2, wata yakan mata kwana 3, wata ya mata sati 1, wata ya mata kwana 10, wata ma a ranan da ta gan shi a ranan zai yanke mata. To idan tsawon jinin al'ada tsawon kwanakinsa kwana 15 ne, idan ya zarce za a ƙara kwana 3, estara. Idan aka ƙara kwana 3 aka ci gaba da ganin jinin, to ya zama istihada, ya zama ciwo. Don haka za ki yi wanka, ki yi tsarki, ki ci gaba da yin ibadanki, sai ki je ki nemi magani kawai. Idan ma kuma kin ga jinin yau, sai jinin kika ga ya yanke, a ka'ida yakan miki kwana 3, kin gan shi da safe zuwa dare sai ya yanke, daga da asuba kika ga dukkan alamun yankewa, bushewa da kuma alaman dai ya yanke, to za ki iya yin wanka, ki yi sallan subahi. In ya dawo miki kika ƙarasa kwanakinki, in ya dawo miki sai kuma ki yanke yin sallah ɗin. An gane ko? Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Wannan yana tambaya akan zai fitar da a masa bayani akan zai ba da zakka, sai kuma akwai wanda yake bi bashi, sai ya ce ya riƙe bashin a matsayin zakka. Yaya hukuncin wannan zakka?
To, zakkan kamuwa ko?
Zakkan kamuwa, to wai mutum ne dai yi zakka, sai kuma akwai wanda yake bin sa bashi, kuma dama dai bashi zakka, sai ya ce masa ya riƙe bashin a maimakon zakkan. To gaskiya wasu daga yawan malamai sun ce bai halatta ba, amma wasu sun ce ja'izi ne, saboda yana daga cikin wanda ake ba su zakka wanda suke da bashi a kansu domin su rage bashi, suna cikin wanda Allah Ubangiji ya ambata cikin wanda ake ba su zakka. Amma kuma da yawa daga cikin malamai sun ce ba a biyan bashi da zakka. Ka ce wani ka riƙe bashi kaza, kila da babu bashi tsakaninka da ba da ka bashi ba, to wai za ka yi wayo ma Allah sai kuɗinka ka gane ka ɗan jawo wato shi zakkan in ka cire, misali ka cire zakkan 500,000 ko sai kana bin wani 250,000, kaga an raba zakkan biyu kenan. Sai ka ce ya riƙe wannan, sabila da ka cire tsammanin zai baka kuɗinka, kawai sai ka ce ya riƙe wannan 250,000. A wannan wayo ne ma Allah, ba a yi ma Allah wayo. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Shi bashi darura ne yasa bashin kake bi, saboda haka zaka ci gaba da bin wato wanda kake bin shi bashin a hankali, kamar yadda Allah Ubangiji ya ce a sauƙaƙa ga waɗanda ake bin su, wato ake bin su bashi, a sauƙaƙa musu kuma kar a tsananta musu, a hura musu wuta su shiga cikin damuwa. Saboda haka wannan gaskiya bai halatta ba. Wallahu ta'ala a'lam. Lokaci ya cika. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara mana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mu rayu da sansa, mu mutu da sansa, mu tashi a cikin masoyansa. Wala mu Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa tsawon kwana.
Amin.
Allah ya kiyaye mana shi.
Amin.
Allah ya cika masa burinsa.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya.
Amin.
Allah ya zaunar da jihar Bauchi lafiya.
Amin.
Albarkan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.